Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kai ba rago ba ne saboda kawai kana jin tsoro. Mu ragwaye ne idan mun miƙa masa wuya mun bar shi yana jujuya mu da mallakan rayuwarmu. Yau ina so in koyar akan yanci daga tsoro da tsana. Roma Sura 8 aya 15. Nasi mai kyau ne da ke koya mana cewa Ruhu mai tsarki bai zo domin ya sa mu cikin ƙangin bauta na jin tsoro ba, gama ba ku karɓi ruhun bauta da za ku sake jin tsoro ba, amma kun karɓi ruhun zaman ‘ya'ya cikin jin daɗin shi ya sa muke kira Aba Uba. Kalman nan Aba yana nufin baba idan kana so kawai ka fasara shi a yadda yake cewa. Yanzu wannan yana da amfani sosai saboda yana cewa ku ‘ya'yan Allah ne, ku ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata na Allah ne. Don haka me yasa muna buƙatar mu ji tsoro? Saboda idan iyaye suna ƙaunar yaronsu lalle ne za su kula da su ko? Kuma tsoro yana zuwa ne sa'an da mu san abin da gaba yake da shi ba, ko wani abu ya faru da ba mu san yadda za mu bi da shi ba. Kuma Allah yana son ka sani cewa kullum zai kula da kai idan za ka ci gaba da amincewa da shi. Na ce kullum Allah zai kula da kai. Ina nufin kamar yadda kullum, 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 kullum. Wancan alkawari ne wanda na samu daga Allah ma rayuwana. Kuma ko da yaushe ina roƙon Allah ya sake faɗa mani da hankali a kunne na kuma zan kula da ke kullum. Kuma na ba da gaskiya cewa Allah yana so ka ji wannan yau kuma ka bar shi shige rayuwarka can ƙasa da zurfi. Ko da menene kake fuskanta, zaki iya kasancewa uwa mai zama ita kaɗai da ke da ƙananan yara uku ko huɗu ce, kuma babu wani wanda yake taimaka maki ƙwarai kamar yadda ya kamata su mai yiwuwa, kuma kina yin wasu 'yan ayyuka. Sai kuma ga kinan kin fito yau ne domin ki sake ɗan wartsakewa kaɗan. Kuma ba sai an faɗa dukan abin da zaki idan kin koma gida ba, kuma watakila ɗaya daga cikin yaran naki ba su yi halin da ya kamata su yi ba, kuma rayuwa bai zama maki da sauƙi ba kawai, kuma baki san ko daga ina dukan kayan masurufin ki za su zo ba. Amma Allah yana so ki sani yau cewa zai kula da ke kullum. Amen. Allah zai kula da kai kullum. Yanzu a cikin duniyan da muke a yau, akwai babban daman a jin tsoro, ko babu? Kuma ina babban godiya cewa ina da tushe a cikin maganan a rayuwata da kuma cewa kada in ji tsoro ba. Mutane yau wani lokaci suna jin tsoro su fita zuwa cikin babban taro saboda dukan waɗannan bama-bamai da harbe-harbe. Idan ka dube shi daga matsayar duniya kuma baka san komai game da maganan ba, za ka ma ji tsoron ka zauna a wani wuri ka sha shayin kofi kawai saboda baka san me zai faru ba. Sa'annan akwai duka waɗannan ƙwayoyin cuta da cututtuka wanda kowane lokacin da sabo ya fito yana da sabon suna. Na yanzu haka shine ƙwayar cutar Zika. Kuma mutane suna jin tsoro game da waɗannan abubuwan. Amma Yesu ya zo ne domin ya yantar da mu daga tsoro. Kuma abin albarka ne sosai mu kasance ba mu jin tsoron waɗancan abubuwan. Kuma kun san me yasa bai kamata mu ji tsoro ba? Saboda mun san cewa muna hannun Allah ne. Kuma asalin abin shine, ko da cikin rai ko mutuwa ne, bai kamata mu ji tsoro ba, saboda a gaskiya ko da wani abu zai faru ya kawo ƙarshen rayuwarmu a nan, wuri na gaba da za mu kasance ya fi wannan da kyau sosai dai. Kuma idan kana so ka san gaskiya, ina tsammanin ya kamata mu ƙara ajiye hankalinmu akan wancan na ɗan lokaci kaɗan tukunna. Ina tsammanin haka. Ka gane, ban san ko ya kamata mu zauna kawai muna ta mafarki akan aljanna duka lokaci ba, amma wasu lokutan ina tsammani ba mu yin tunani sosai game da shi da kuma menene yake kamar a zahiri. Mu kasance tare da Allah ba. Kuma maganan ya ce a kwanaki na ƙarshe, kwanakin da muke zaune a ciki, zukatan mutane zai ƙayar da su.
Domin tsoro. Ina so mu duba nasin, yana cikin Luka Sura 21, aya 26. Yanzu, wannan nasin game da alamun ƙarshen zamani ne yake, don haka kawai zan fara da aya 25. A cikin rana da wata da taurari za a ga alamu a kan duniya zai kasance al'ummai za su yi ciwon rai, su ruɗe, su sha wahala, babu kayan masarufi, cikin rashi, cikin kunya, cikin shakka, ba tare da sanin in za su juya gaba saboda rurin teku da ambaliyu. Aya 26, mutane suna suma don tsoro da fargaba. Ba tsoro kawai muke magana akan yau ba, muna magana akan fargaba ma, saboda ina tsammanin idan ba mu magance fargaba ba, to ba za mu taɓa kawar da tsoro ba. Da ranzana domin tsammanin al'amuran da ke auko wa duniya, gama lallai za a raurawa da ikokin samai. Aya 27. Sa'an nan za a ga ɗan mutum yana zuwa a cikin gajimare. Ƙwarai, haba mana, tare da iko da dukan martabar babbar daraja da ɗaukakarsa. Don haka, abubuwa suna da wahala a duniya yau, amma idan mun irin kamar gaskanta da Littafi Mai Tsarki, da zarar suna ƙara zama da wahala, da zaran kusa muke da ganin komowar mai cetonmu. Amen. Kuma waɗannan kwanaki ne masu wahala a kasance da rai. Ina nufin na kasance da rai na 'yan shekaru kaɗan, kamar kusan kashi 3 bisa 4 na shekaru 100, kuma abubuwa sun canzu da yawa sosai. Ina nufin tun daga lokacin, daga farkon da ni da Dave muka yi aure, kamar ta yaya abubuwa kawai za su ɓaci da sauri haka. Amma labari mai daɗin shi ne, da zaran abubuwa suna ƙara ɓaciwa, da zaran kusa muke da komowar Yesu ya zo ya kai mu. Yanzu, ka san, wani lokaci muna tunanin kai wannan lokaci mai wahala ne a kasance a raye, amma ina son ƙarfafa ka yau. Idan wannan ne lokacin da Allah ya zaɓa maka ka kasance a cikin shi, to kana da abin da ya dace ka kasance a nan, kuma ka saurari wannan. Allah yana da aiki maka. Kuma aikin da ya baka ba shine ka zauna kawai kana kallon kowa yana yin wani abu sai kana ta yi masu tafi da ihu ba. Aikin da ya baka shine ka fara yin amfani da baiwar da yake baka kana taimakon mutanen da ke can waje da sun tsorata da kuma ba su san Ubangiji ba. Kuma sa'an da ya ce zukatan mutane za ta kashe su saboda tsoro, na yi tsammani zai zama bugun zuciya ne, na tabbata wancan ɓangare nashi ne. Amma ina tsammani ya ma fi hakan tsanani. Ina tsammani abin da wannan na nufi shine zukatansu zai kashe su. Ina tsammani yana nufin za su rasa ƙarfin zuciyarsu ne. Allah bai ba mu ruhu na tsoro ba, amma ya ba mu ruhun iko da na ƙauna da na tunani na hankali kyakkyawa da ruhu na tarbiyya da kamewa. In ji Littafi Mai Tsarki mai ƙarin haske akan fasara. Allah bai ba mu ruhu na tsoro ba. Idan kana da ruhu na tsoro a cikin rayuwarka, to ba daga Allah ba ne yake, daga Shaiɗan ne yake. Tsoro shine babban ruhu na aljanu wanda Shaitan yake amfani da shi ya hana mutane ga cimma kudurorinsu da kuma yin abin da Allah yake so su yi. Da ban mamaki cewa dukan abubuwa daban-daban da mutane suke jin tsoron shi, idan ka ciro kamus na bincike ka je ga jerin sunaye na tsorarraki. Ina nufi yana da ban mamaki kawai, jeren sunayen abin da mutane suna tsoron shi kamar baya karewa kawai. Yanzu ina son ƙarfafa ku da safe nan kafin in je gaba cewa iri kullum yana ba da irin shi ne kawai. Idan ka shuka irin tumatir ne, ba za ka samu barkono ba. Kuma maganan Allah iri ne. Markus Sura 4 ya bayyana wancan sarai, mai shuka yana yin shuki, wancan Ruhu Mai Tsarki ne yake shuka maganan. Kuma akwai zukata iri daban-daban a cikin wannan ginin yau. Allah yana son mu kasance da irin zuciya mai kyau domin mu iya karɓan iri na maganansa. Kuma har yanzu na sake ganin shi sarai da safen nan a yayin da nake nazarin cewa Sa'an da mu yi wa'azi akan wani abu, ko bari mu ce kamar yau ina wa'azi akan wannan yanci daga tsoro da fargaba, kuma wancan irin idan an shuka a cikin zuciyarka, idan ka karɓe shi da ruhu na kamala, kuma ka sa hankali akan abin da yake tafiya a nan, kuma kawai kana saka wancan zuwa ciki kawai, kana yarda da shi, zan iya tabbatar maka da cewa wancan irin zai haifar da girbi na rage tsoro da fargaba a rayuwarka. Ina nufin ina tsammani yana da ban sha'awa kawai a yi tunani akan wancan. Don haka zan iya gaya maka cewa kana a wuri mai kyau yau domin ka taimaka wa kanka saboda gaba. Saboda jin waɗannan abubuwan kawai, sa'an da abubuwa sun taso waɗanda sauran mutane suna jin tsoronsu, ba za su dame ka ba ko kaɗan, kuma za ka iya ka zama shaida da misali a gare su. Sa'an da mutane suna cewa, to me yasa baka jin tsoro? Za ka iya ce musu bana jin tsoro saboda na san cewa Allah yana ƙaunar mu kuma zai kula da mu. Tsorarraki da yawa da yawa, tsoron jin ciwo, tsoron mutuwa, tsoron cuta, karyewar arziki, rasa aiki. Duniya wuri ne mara tabbas sosai, amma Allahnmu mai adalci ne. Amen. Abin mamaki ne sanin cewa kawai a cikin taron mutanen da suke a nan yau, shaidodi na samun nasara da Allah ya kawo zuwa cikin rayuwar mutane daban-daban. Warkaswa daga bijirarrun cututtuka. Mutanen da an riga an furta kalaman mutuwa a kan ranku, kuma ga kanan da rai kuma lafiya ƙalau, kuma har yanzu kana buga shi tana hakora kana yi wa Allah sujada. Amin. Kuma yana da ban mamaki kawai, Ishaya 35 aya 4, wannan wani nasi ne da yake da babban alkawari ne a gare shi, kuma ina so ka gan shi. Ku ce wa waɗanda ke da zuciya mai tsoro mai saurin tashi, ku ƙarfafa, kada ku ji tsoro, gashi Allahnku za ya zo da aikin ramawa, da saƙayya ta Allah za ya zo ya cece ku, kowa ya ce Allah yana kan hanya. Don haka dai kada mu damu matuka da abin da yake tafiya a cikin duniya yau. Bari mu dubi matsalolinmu amma mu kalli Yesu. Amen. Ina so mu duba Yohana 14 aya 27 da safe nan. Ina matukan ƙaunar Yohana 14 aya 27, musamman ma a cikin littafi mai ƙarin haske. Saboda abin da nake so tattauna da ku na dukanmu ne muna buƙatar mu ba da kai ga abin da Allah yake so ya yi a cikin rayuwarmu. Ta wurin kada mu bari tsoro ya mulke mu. Salama ina bar maku, salama ta nake baku. Salama ba kalma mai kyau ba ne. Ina son ƙaran wancan kalmar kawai. Salama ta kasance a gare ku. Wancan ne abin da Yesu ya faɗa a lokacin da zai tafi, salama ta kasance a gare ku. Ka san na iso inda a rayuwata shekaru da yawa da suka wuce inda na yi tunanin kawai ba zan yi rayuwa cikin damuwa da ɓacin rai da cike da tsoro da fushi da wani a kowane lokaci ba. Ina ta damu aka menene suke tunani a kaina. Ba na tsammanin rayuwa ya cancanta ka yi shi ba idan ba za ka samu salama ba. Na ambata a cikin ɗaya daga cikin koyaswa ta satin da ya wuce wani ya ɓata mani rai. Kuma ka san wani lokaci sa'an da wani ya ɓata maka rai za ka yi ta irin tafiya kana zuwa tsakanin jin zafi da yin fushi. Kuma musamman ma idan wani wanda ya yi fiye da sau ɗaya ne, ko wanda kana tsammani ya kamata ya sani fiye da haka. Sai amma na ƙi in fushi, kusan me yasa? Saboda yana sace mani salamata. Kuma ba zan ba da salamata ba kawai saboda wani yana da banza hali, ba zan bar su su ƙwace mani salamata da sace mani farin ciki da sace mani yini na ba. Don haka ina nufi a take na fara aiki akan wancan da Allah, sai kawai na ce mashi muna buƙatar mu yi hira saboda ba zan kasance cikin ɓacin rai ba. Ina buƙatar taimakonka amma ina buƙatar shi da sauri. Kuma ka san sa'an da ka yi niyya cewa ba za ka zauna da barin magabci yana sace maka abin da Yesu ya mutu domin ya baka ba. Ina so in sake faɗe shi kuma, sa'an da ka yi niyya, sa'an da ka yi niyya, sa'an da ka yi niyya, ba za mu iya samun nasara kullum saboda muna kira abokananmu sai muna so su yi mana addu'a matsalolinmu su kau ba. Wasu lokutan sai kai da kanka ka yaƙi Goliath.
Sai ka tsaya ka fuskanci kattinka. Sai na ce, kuma da ban dariya, amma ya sada saƙon. Sa'an da muna da damuwa muna buƙatar mu gudu zuwa ga kursiyin ba ga wayan ba. Don haka sa'an da ka yi niyya kuma na yi niyya cewa ba zan bari Shetan ya sace mani abin da Yesu ya mutu domin ya bani ba, za mu fara samun nasarori da yawa a cikin rayuwarmu. Salama ina bar maku, salama ta nake baku. Ba kamar yadda duniya ke bayarwa ne nake baku ba, kada zuciyarku ta ɓace, kada ta ji tsoro kuma. To duba, muna tsammani, to ba yadda na iya. Ba yadda na iya, ina da jin tsoro kawai. Ba yadda na iya, ina da jin tsoro kawai. To bari in gaya maka wani abu, akwai wani abu da za mu iya game da tsoro kuma wancan shine mu fuskance shi. Saboda wannan wanda yake cikinmu ya fi wannan wanda yake cikin duniya girma. Kuma Shetan zai iya zuwa da tsoro, amma ka san abin da Allah ya ba mu, ƙarfin hali, rashin tsoro, kuma wancan ya fi ƙone abin da magabci yake amfani da shi ya yaƙe mu. Nawa ke da tsoro a cikin rayuwarku wanda kuna bukatan ku kawar da shi? Damuwa kuma fa? Damuwa ma tsoro ne. Nawa daga cikin ku kuke samun kanku kuna fargaban abin da kun san sai kun yi shi dai? Wasu ku sun rigaya suna fargaban tuƙi don koma gida. Ƙwarai, ka zo nan domin ka ji daɗin taruwan kuma kana murna sosai ka zo. To ya kamata ka sani sani ka zo cewa za ka koma gida. Don haka ba zan yi fargaban tuƙi na koma gida ba, zan zauna a cikin yanayin kawai. Ina yin addu'a, ina tunani akan abin da na koya, kuma wasu ku suna tunani akan dukan abubuwan a yanzu cewa ya kamata ku je gida ku yi abin da ba ku yi ba saboda kuna nan, kuma idan ba ku yi hankali ba shedan zai sace daga gare ka dukan farin cikin da daman kasancewa a nan saboda kuna fargaban abu na gaba da sai kun yi. Ba zan yi rayuwa a cikin fargaba ba. Amen. Muna buƙatar mu fara yaƙa wasu abubuwa a cikin ruhunmu, sai kawai mu ce babu, ba zan yi rayuwa ta haka ba, saboda in gaya maka wani abu, asalin rayuwarka ba shine rayuwar da ke kewaye da kai ba, rayuwar da ke cikin ka ne. Kana iya kasancewa da mafi wawan al'amari a cikin duniya, amma idan kana da salama a cikinka ba zai dame ka ba. Kuma kana iya kasancewa da al'amura masu kyau amma babu salama, kuma ka zama tsiyataccen mutum. Don haka ba game da al'amuranmu ba ne, amma lallai game da abin da mun ba da gaskiya a kai ne. Kuma za mu iya amincewa da Allah cewa zai kula da mu. Dukan abin da muke buƙata mu sani shine Allah yana da nagarta kuma mu ‘ya'yansa ne, kuma zai kula da mu ya biya mana bukatunmu. Kada zuciyarku ta ɓace, kada ka ji tsoro, kuma ina ƙaunar wannan, ka daina barin kanka kana damuwa da tada hankali. Wayyo, ina samun aiki a nan, na yi tsammani kawai zan kawar da shi ta yin addu'a. Ka daina barin kanka kana damuwa da tada hankali, kuma kada ka bar kanka da tsoro da ranzana da kasancewa rago. Wayyo, ya batun wancan kuma fa. Ka san dukan sojojin Isra'ila suna guduwa daga Goliath. Sai Dauda kuwa ya ce wannan abin tausayi ne. Wane ne shi a gaban Allahnmu? Kuma a zahiri baya cikin kyakkyawan shiri domin ya fuskanci Goliath ba. Amma duk da haka saboda yana da ƙarfin zuciya ya yi gaba, Allah ya yi amfani da shi cikin hanya mai girma. Kuma ba sai kullum kana da ƙwarewa kafin ka yi abin da ana bukatan a yi shi ba, dukan abin da kake buƙata shine ƙarfin zuciya na zuwa bakin dagan. Kun ji ni? Dukan abin da kake buƙata shine ƙarfin zuciya na zuwa bakin dagan. Yohana ta fari Sura 4 aya 18 ya ce, babu tsoro wurin ƙauna, amma cikakkiyar ƙauna tana fitar da tsoro, gama tsoro yana da ban wuya. Wanda yana jin tsoro bai kamalta wajen ƙauna ba. Yanzu wani yana magana ne akan sanin yawan yadda Allah yake ƙaunanka. Yawan yadda yake ƙaunanka. Bari in gaya maku wani abu, ina ƙaunan ‘ya'yana, kuma ba za ka so ka yi wasa da mama ba idan ya zo ga ‘ya'yanta. Amin, wancan kawai ba abu mai hikima ne a yi ba. Kuma idan ‘ya'yana suna da buƙata ko suna cikin damuwa, Kuma akwai wata hanyar da zan iya rage masu wahalarsu in taimake su, na ba zama a kai duka. To idan har muna jin haka, ya kake ji Allah yana ji game da mu? Kuma abu mai kyau ɗin shine ba zan iya yin abin da ake buƙata a yi ba kullum saboda ina da kasawa, amma ba shi da kasawa, kuma dukan abubuwa masu yiwuwa ne da Allah. Ka san menene matsalar mu? Matsalar mu ba cewa Allah ba zai iya yin shi ba ne ba. Matsalar mu shine ba mu ba da gaskiya cewa zai iya yi ba. Muna buƙata mu ƙara gaskantawar mu da sa tsammanin mu. Ko ma menene al'amarinka yake a yau, Allah yana da amsar ka. Amen. Allah yana ƙaunanka kuma zai biya maka bukatanka. Yanzu ina so ka saurari abin da nake shirin faɗa. Yanci daga wani abu kullum baya nufin ɓatawar shi ba ne ba. Bare ka fahimci wannan. Yanci daga wani abu kullum baya nufin cewa ba za ka sake taɓa fuskantar shi kuma ba ne. Baya nufin cewa lallai ba zai sake komowa ya tunkare ka ba ne ba, kuma ina tsammani muna da rikicewa kaɗan game da wannan. Muna tsammani saboda mun yantu daga wani abu ba za mu sake taɓa jin shi ba ko ganin shi ko sake ɗanɗana shi a rayuwarmu ba. Kuma ina so kawai in gaya maka, muddin kana duniya akwai lokuta daban-daban da shetan zai yaƙe ka da tsoro saboda wancan ne makamin shi na hana ka daga moran nufin Allah. Na koyi babban darasi game da tsoro shekaru da yawa da suka wuce. Kuma ya zo ne daga wani labarin da na je akan wata mata da ta yi rayuwarta gaba ɗaya cikin tsoro. Ba za ta yi tuƙi ba, ba za ta fita waje da dare ba. Tana nan cikin kaɗaici, ba ta da abokanai. Sai tana gunaguni wa wata abokiyarta Krista. Wannan matar Krista ce. Kuma na tsane in ga wani yana rayuwa cikin tsoro, amma ga Krista lallai ba shi da kyau. Saboda muna da taimakon da muke buƙata. Don haka tana gaya wa abokiyarta, na yi duka rayuwata cikin tsoro kawai kuma ban san abin da zan yi ba kuma ba ni da rayuwa da me da me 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 me. Sai ƙawar nata ta dube ta ta ce, to kuma menene kike so ki, me yasa ba za ki yi shi a tsorace kawai ba? Dubawa ya ce ba za mu iya yin abin da muke so mu yi ba kawai domin muna jin tsoro. Don haka ga abin da na koya wanda ya zama mani da taimako sosai domin kai ba rago ba ne saboda kawai kana jin tsoro. Mu ragwaye ne idan mun miƙa masa wuya mun bar shi yana jujuya mu da mallakan rayuwarmu. Amen. Ina jin tsoro a lokuta daban-daban akan abubuwa daban-daban, amma ina ci gaba da tafiya kuma ƙarfin hali. A gaskiya shine ci gaba da tafiya a cikin tsoro. Shine abin da yake nufi, kana jin tsoro amma ka san Allahnka kuma ba za ka ba da kai mai yadda kake ji ba, ka san cewa kana da abin da ake buƙata domin ka yi kowane abin da kake so ka yi. A wasu yanayoyi za ka iya irin cewa tsoro yana ƙoƙari ya zama abokinka na kullum. Kuma sai da na yanke shawarwari tun da daɗewa a can baya, ko dai in tafi da yadda nake ji ko in ɗauki taku na bangaskiya, in gano ko abin da nake ji yana da kyau ko babu. Na ce ka fito waje ka gano. Kuma ina da labarbaru da yawa wanda ba ni da lokacin gaya muku da safen nan. Ba zan shiga cikinsu ba, amma in gaya maku ne kawai. Don kana jin tsoron baya nufin cewa kai rago ne ba. Jaraba ka yi zunubi ba zunubi ba ne. Zunubi ne sa'an da ka ba shi kai. Wani misali mai kyau kuma shine ku yi fushi amma kada ku yi zunubi. Gani na saba tunanin cewa idan na ji fushi to ina cikin zunubi kenan. Sai wani safe haka Dave da ni muka shiga yin musu kuma na ɓata rai sosai kuma zan je yin wa'azi da wancan safen. Yin wa'azi sa'an da kana fushi baya aiki da kyau. Ba kyau kawai saboda abin da ke cikin ruhunka zai fito waje. Ba ka taɓa samun annashuwa ba sai ka saurari mai wa'azin da yana fushi. Sai Dave ya tafi aiki abinsa. Sai ina zaune a can ina jin tsarguwa da laifi da jin ba daɗi saboda na rasa kwanciyar hankalina. Kuma yanzu ina buƙatar in je yin wa'azi, kuma ta yaya Allah yake so ya yi amfani da ni bayan na bar wancan abin ya faru da ni? Akwai wani wanda ya taɓa ji kamar haka? Amma sa'an da Allah ya fara nuna mani cewa jin fushi abu ne na haka kurum.
Ka yi fushi amma kada ka yi zunubi. Ta ya za ka yi fushi amma ba za ka yi zunubi ba? Kawai don kana jin yin fushi baya nufin cewa ka yi aiki da fushin ba. A gaskiya yana nufin cewa za ka iya ka ce, ina jin wannan amma har yanzu zan yafe, ba zan bari rana ya faɗi ina tare da fushina ba, kuma zan fita waje can in yi halin kirki, kuma za ka magance yadda kake ji. Yanci daga wani abu kullum baya nufin ɓacewar shi ba ne ba, yana nufin kawai cewa kana da abin da kake buƙata domin ka fuskance shi. Don haka ka daina jin tsarguwa da hallaka ko ne lokacin da ka ji wani abin da kana tsammani bai kamata ka ji ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.